Wato Rabi, Alhaji Shehu ne ya zo min da wata magana. Kuma maganar nan ya bujiro min da ita ne akan wannan yarinyar Bilkisu. Yake tattaunawa da ni akan cewa da Allah ya kamata tunda tana nan gabana to ni in taimaka mata.
Gaskiya abin da ya faɗa Alhaji kusan zan ce ne ma ina goyon baya. Saboda kaga Bilkisu dai marainiya ce. Kuma kana ganin mahaifiyarta Karima babbar aminiya ta ce. To ina ga ka taimaka musu zai yi kuma za su ji daɗi. Kuma kai ma kaga ka samu lada.
To a bayanan da muka yi da shi tattaunawar mu kuma sai nake ganin na bar masa komai. Ya shirya mana da kansa lokacin da ya kamata a ce an kai ga ɗaura auren namu ni da ita mun tare. In ya so ni kuma da abin zan gabatar sai in gabatar.
Alhaji.
Na?
Wannan wani irin zance kake yi? Ji ne fa kana magana wani ɗaura aure.
Shi ne neman taimakon da ya ce a taimaka.
Wannan wani irin taimako ne? Shi yake neman taimako ko kuma kai zaka ce min kaga yar budurwar yarinya kana son ta?
Shi ne taimakon da shi Alhaji Shehu yake so in yi wa ita ‘yar tasa Bilkisu domin ni ne zan iya riƙe ta da mutunci da
A'a, ina.
Rabi. Ai ba wannan magana ba ce.
Gaskiya ne.
Ni ba abin da nake nufi a raina ba kenan.
Namiji ɗan gulilin duniya. Ka ce kawai kai kaga yarinya karama yar budurwa kana so ko? Shine zaka ce nan mahaifinta ya zo ya ce a nemi taimako. To wallahi ba za a yi wannan taimakon ba.
Ba wai na ganta ba. Magana ce fa ake yi ta ni ne a haƙu da ya kamata in taimaka mata fiye da kowa.
Wato har da zancen taimako. Ni ne ina goyon baya na ɗauka taimakon na Allah da Annabi ne. To wallahi barkaji ba zai saɓu ba. Idan ka sake ka ɗauko yarinya nan ka kawo ta cikin gidan nan har ka yarda ka aure ta. To wallahi Alhaji ka jefa rayuwarta cikin garari. Kuma idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali to ka janye zancen auren nan don ba zai yiwu ba.
Ke yanzu ban da abin ki Rabi? Yanzu na fa ke gama fa yaban mahaifiyarta ba. Kuma ke ma ga yanda fa kika ɗauki yarinyar nan. Kuma kishi zaki da ita?
To kuma dan na gama yaban uwarta ina ƙawance da uwarta kuma shikenan sai a auro min ita a kishiya?
To duk ina so ki daina wannan zancen. Ba na so ki ɗauki Bilki a matsayin kishiya. Ki ɗauke ta a matsayin ƙanwarki kuma ‘yar uwa abokiyar zama shi kenan, amma ba kishiya ba. Kamar ke yanzu kina matsayin babba a kanta kuma ki zaki kishi da ita.
Kishiya da kuma Bulki.
To dama shawara ce ke tafa da ni.
To,
Eh, wato na zauna na yi nazari.
To.
Wannan yarinya Bilkisu nake so in haɗa su aure da Alhaji Isa.
To kuma Sunusun fa?
Wa ke magana wani Sunusi? Ai matsayin Sunusi daban, matsayin Alhaji Isa daban. Alhaji Isa mun tashi tun muna yara. Abokai ne, muka zo muka wuce wannan tudu muka zama aminai. To kuma ni abin da na haska na gani shine idan Alhaji Isa na auren 'yata, to tabbas Bilkisu za ta samu wata kulawa ta musamman domin dattijo ne. Dalili duk lokacin da ga haka zai kalle ta a matsayin 'yarsa.
Haka ne.
Saboda haka mu mun samu natsuwa, ita ma za ta samu natsuwa. To shi ya sanya, amma Sanusi wannan zuwan ma nashi ya yake ma shan ruwan tsuntsaye.
To Ubangiji isa haka shi ya fi alheri. Allah kuma ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Kai! Waye baki ikon taɓa min kayan gida? Eh? Ban hana ki taɓa min kayayyaki na ba? Bilkisu da ke nake?
Umma ni na bata.
Tilo, in ina magana ki rinka shiru. Idan ba na son ɓacin ranki ina nufin ba na son ɓacin ranki.
Ki haƙuri Hajiya, ba zan sake.
Ba na buƙatar haƙuri ki. Kan ƙara ganin hannunki akan kayana. Sha sha sha.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Ke mai tarbiyya ce, ke ba irin ta bace. Ba kuma na son ki ɗauki ɗabi'unta ko kaɗan.
Ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
In za ki sha ki ɗauka ki sha.
Marainiya, marainiya,
Wato ni abin da ya fita min da hankali. Wai wannan wai Rabi. Rabi ce za ta nemi mutane wata ta fi ni iko da hankali na da tunanina da kuma kaina a gidana. Akan abin da ni raina yake so ki ce min wai ke wai ni ban isa ba kenan ko yaya? Abin da ta nuna min kenan? Shehu.
Wai akan maganar auren wannan yarinyar ne ta wajena?
Bilki ba? A kansa ne. A kansa ne. Wai Rabi tana nuna mun cewa wai ita ni take nuna wai ban isa ba ma in yanke hukunci a gidana in yi abin da raina ake so akan auren da zan ƙara cikin gidana, kuma aure ma irin wannan aure na gida, aure na taimako, aure na zumunci.
Alhaji Isa, abin da nake cewa ba, me zai hana a yi amfani da kaifin hankali? Abin da nake gudu kar a ɓata biyu ɗaya bata gyaru ba. A bar magana in abin zai zo da fitina. Kaga dai ba wannan yarinya ce ta haɗa ni da kai ba. Tun da ma can Allah ya haɗa mu muna tare. Akwai yaro da yake neman ta kuma ne maka bayani Sanusi. Tunda ba dakatar da shi aka yi ba, kawai ya zo sai a yi. Allah Ubangiji ya sa haka shine mafi alheri.
Alai Shehu, ni fa akan wai Rabi ta hana ni in kai biya maka taka buƙatar akan abin da ka zo da shi kake neman a yi don sada zumunta, to sai dai ita Rabi rabu da ita.
Subhanallah.
To ta isa? Yaushe na san Rabi? Yaushe na aure Rabi? Yaushe na kata gidana? Kai kuma tun yaushe muke tare da kai? To wannan maganar ni abin da nake so ka fahimta, ka bar ta kurum. Wannan aure kuma albarkar mazala an yi an gama, kamar an yi an gama ne. Akan wannan na gaya maka in ta matsa sai dai ita fita daga gida. Rabi bata isa ta ce za ta shiga wani tsakanina da magana wannan auren ba.
Gaskiya ne.
Ba ruwanka da wannan magana.
Allah tabbatar da alheri.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Bilki, me yake faruwa tsakanin kike da Umma ne?
Wallahi ban sani ba. Ban san abin da na yi mata ba. Na iya dukkan tunanin da zan yi domin in fahimci abin da ke faruwa, amma wallahi na kasa ganewa.
Dan Allah ki gaya min gaskiya Bilki, kar ki ɓoye min komai.
Wallahi ban san komai ba, Amina. Kuma da na sani, babu abin da zan ɓoye miki. Tunda muka zo gidan nan, a gaban idonki nake yin komai. Kin taɓa ganin na yi wa Hajiya wani abin da bai dace ba?
Tabbas wannan gaskiya ne. Amma dole akwai abin da ke faruwa.
Wallahi ni ma ban sani ba. Wataƙila ita Hajiyan ta san dalilin da yasa abubuwan nan suke faruwa.
Amma ba taɓa gaya miki ba?
Gaskiya bata taɓa faɗa min ba. Ban sani ba ko ke ta sanar da ke.
Bata gaya min ba, amma na san dole akwai dalili kuma ita ta san dalilin.
A gaskiya idan irin waɗannan abubuwan suna faruwa a cikin gidan nan, za mu tattara ina mu ina mu tafi.
Allah ma ba zai kawo haka ba. Mu shiga ciki.
marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Tilo,
Umma.
me ke yi a nan gurin?
Umma, ni da ta Anti Bilkisu ne kallo muke kuma muke hira.
Na san ke da wannan yarinyar ce. To me haɗa ki da ita? Ban hana ki zama a cikinsu ba?
Ai ni da ita tamkar ƴan uwa muke Umma. A gurin ki ma kuma na san haka ne.
To, ni kuma kamar maƙiyar ki ce ko? Tunda dai shi yasa ni ba za ki bi umarni na ba. Ni ban taɓa ganin fa shashashen yarinya irin ki ba. Yarinyar da ba ta taya uwarta kishi? Da Allah ta shi ki bani guri. Ke kuma mai cin abinci free of charge. Ki tashi ki je ki wanke min banɗaki, Asma'u.
Da ke nake, ki tashi ki je ki wanke min banɗaki.
Umma, ta yaya Asma'u za ta iya wanke banɗaki? Umma, ni nake wanke, bari in je in wanke.
Zauna, ban sa ki. Ai ke gidan ubanki. Kuma abincin gidan ubanki kike ci. Wasu kuma idan suka tashi aure sai sun ebo danginsu gaba ɗaya sun tara a cikin gidan miji. Saboda haka kyautan abinci take ci, ya kamata ta bauta masa. Tashi ki je ki wanke min banɗaki, kuma idan akwai inda bai fita ba sai kin sake wankewa. Ki sa soso har cikin masai ki wanke min shi tas. Tashi na ce, ina magana kina ji na.
Marainiya, marainiya,
Maza.
Wuce ko in haɓare ki.
marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
Tashi ke ma ki shiga ɗaki.
Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
Yau gidanku za ku tafi.
Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah.
Ba wata ƴa da za ta ƙara kwana a cikin gidan nan. Yauwa. Maza maza ki zo ki kwashe kayan ku, ku tattara ku fice. Maza maza.
Marainiya,
Umma, ina za su?
Gidansu za su. Na gaji.
Asma'u! Asma'u! Kin ga daina kuka, yi haƙuri kin ji? Asma'u.
Umma, kin sani fa marayu ne.
Na san marayun ne. Shi yasa na ce su koma gidan ubansu su yi maraicin a can.
Dan Allah Umma, kar ki haka. Dan Allah.
ki haƙuri na ce ki daina kuka.
Dan Allah Umma, dan Allah Umma, kar ki haka dan Allah.
Maza. Tilo, ba ta hanya, ba ta hanya. Wuce.
Marainiya,
Aikin banza, aikin wofi, mutanen da ba su san abin arziki ba. Tura mana ƙofa.
tunda marainiya ce, marainiya.
Umma, me yasa za ki haka?
Ɗauko lemo ki zo ki zauna.
Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Abba.
Na'am. Bilkisu. Ina gajiya? Lafiya lau. To madalla. Eh, na'am.
Ya taɓa ki, ki daina kuka.
Garin yaya? Waje ta jefo muku kayan naku? Ta ce ku bar gidan? To, kuna ina yanzu? Ina za ku nufa to? Gidan kaka? Kar ku je ko ina, ku je gidan kaka. Ku je, zan zo in same ku. Ko da wani lokaci ne. Za mu zo.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya.
Ban san menene ya faru tsakaninmu da Hajiya ba. Da tana lallaɓa mu kamar wacce ta kasance mahaifiya a gare mu. Amma cikin kwanaki biyun nan gaba ɗaya ta canza. Daga bisani ma ta aike mu mun fita da ni da Amina. Muna dawowa na zo na tarar da ita ta watso mana kayan mu ta ce mu tafi mu bar mata cikin gidanta.
Wannan ba zai rasa nasaba da hukuncin da na yanke a kanki ba. Cewa ke za ki auri Alhaji Isa.
Abba, aure Alhaji Isa?
Tabbas.
Abin da Alhaji ya faɗa ya yi daidai. Ni na yanke hukuncin cewa ki auri Alhaji saboda za ki samu kulawa.
Ba zan taɓa saɓa wa umarninku ba, matuƙar bai kauce wa shari'a ba. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi.
Allah ya miki albarka.
Wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Amina. Yaya? Lafiya dai?
Ba Umma ce ba ta yi wani abin da bai dace ba.
Na ji dai tukuna, me ya faru? Kina kin zauna kina ta kushe kushe, me ya faru?
Wai ta kori Anti Bilki da Asma'u wai su tafi gidan ubansu, nan ba gidan ubansu ba ne.
Balki da Asma'u?
Ta yi ta zagin su wallahi.
Suna ina su Bilki da Asma'u?
Sun tafi.
Shikenan, ina ita jarabin take?
Tana ɗaki.
Ta ɗaki. Da kukan da Allah. Kira ni. Yanzu ke abin da ke yayi daidai kenan? Akan wani dalili zaki kori Asma'u da Bilkisu daga cikin gidan nan? Akan me?
Dole in kore su. Saboda ban ga dalilin zamansa a cikin gidan nan ba, Alhaji. Matar da take neman, ko in ce yarinyar da take neman ta auren min miji? Dole in kore su.
To wannan shine hujjaki. Nace wannan ita ce hujjaki.
Dan ni wallahi ba matar da zan bari ta raban min miji.
Nace ita ce hujjaki dai? Dan Allah tambaye ki, gidanki ne nan ko ku gidana ne?
Gidanka ne.
Tunda ku gidana ne, wannan abin da kika yi ya zama sakarci. Ba ma sakarci ba ne, wannan hauka ne ma da kuma na ɗarare. Haka kawai? To tunda wannan layin kika ɗauka, to shikenan, ina so in gaya miki wani abu. Ke yanzu ki sani zan iya kore ki daga cikin gidan nan in auro wacce duk na ga daman zo ci gaba da zaman ki a cikin nan gidan. Ko ban da wannan iko?
Ni Alhaji?
Na ce ko ban da wannan ikon? A to da Bilkisu da Asma'u kamar sun dawo gidan nan ne. Sai sun dawo cikin gidan nan kuma sun zo sun zauna in ga kuma yadda za a yi.
Taɓe can. Ai wallahi su da sai sun tadda bala'in da ba su taɓa tsammani ba kuwa.
Marainiya, marainiya, marainiya.
Ai ka sani. Ni ba wata doguwar magana nake nema ba. Kawai yaushe ne lokacin da ya kamata a sa dan a kai ga ɗaurin auren tsakanin da Bilkisu kurin da a wuce kurin? Don ba tsaya za mu mana ta wasu maganganu ba can daban, wancan ta fito nan magana ta fito, a'a, kawai me ya kamata a yi?
To abin da nake cewa ba, a sanya abin nan ƙasa da kwana 30?
A'a, to dai abin da kace fa.
Tsaya dakata. Ai gobe Juma'a ko?
Na.
Waccan Juma'a ta sama.
To.
Kwana 15. Yayi.
To shikenan. To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abin da za mu yi kenan.
To shikenan.
Allah ya sa alheri.
Amin ya Allah. To amma kar kuma fa daga baya Barau ya zo min da wata magana.
Allah ya Ka bari ni zan je in gaya masa ai ga yadda na yanke hukunci ga abin da za a yi.
A'a, ai ba haka za a yi ba. Saboda in ka same shi yanzu cewa zai ni da kai mun tattare kurin mun je mun yi abun ba mu sa shi a ciki ba, mun yi kaza mun yi kaza. Kyale da shi. Ni zan same shi duk abin da ya kamata kuma in gaya mashi zan gaya mashi.
To Allah ya sa alheri.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Marainiya, marainiya, marainiya.
Sunusi. Wato abin da ya sanya na kira ka. Wato wata magana ce nake so na faɗa maka. Kuma ka yi haƙuri da dukkan abin da za ka je ya fito daga cikin bakina. Sanusi, na ba da auren Bilkisu wajen amini na Alhaji Isa. Saboda haka ka yi haƙuri. Ka ɗauka haka Allah ya ƙadarta. Ba na kira ka ba ne don Tada maka da hankali ko in faɗa maka abin da zai tayar maka da hankali ko kuma in ci mutuncinka, ba na nufin haka. Ina jinjina maka ƙwarai da gaske saboda yadda nake ganin hankalinka da ladabinka. To, muna tama Allah yana tashi, haka Allah ya shirya. Saboda haka ka yi haƙuri. Na kira ka ne don in baka haƙuri. Amma wani abu guda ɗaya. Ka je cikin garin nan ko ma ina ne, ka je duk yadda ta yi maka ka ga ta yi maka. To, in dai Allah ya daidaita tsakaninku tun daga farkon neman aurenka har zuwa shafa fatiya ne kuma zan tsaya maka, insha Allah.
To, Abba, ai ba komai. Wato, Abba, ai daman matan mutum kabarinsa. Kuma ni abin da na sa a raina kenan. Tunda ban samu Bilkisu ba, na fawwala Ubangiji. Na san dama rubutaccen al'amari ne wanda ban isa na tsallake shi ba. Don haka insha Allahu ba ka da damuwa da ni, sai dai mu fatan Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Allah ya shige mana gaba.
Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah. Amin, ni zan koma.
To ba laifi, tashi ka tafi abin ka sannu.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce.
Wato kaga magana auren yarinyar nan fa da Alhaji Isa ta tabbata.
A Alhaji Shehu, ita matar Alhaji Isan ta amince ba wani abu ne?
Tana nan tana tawo kanta. Koro ma Bilkisun ta da Asama'un ma daga cikin gidan ta watsa musu kansu waje.
Ka ji abin da ke gudu ko?
Wannan duk ba wani abu ba. Bakina da Alhaji Isa ya ce zai iya rabuwa da ita akan magana auren nan.
A'a. To, Ubangiji Allah samu ji alheri.
Amin, amin, amin. Ikon Allah. Wallahi.
Ashe shine abin da ya sa hankalin Umma ya tashi.
Wallahi ni ma ban sani ba, sai daga baya nake jin labari.
To ni dama abin da ya kawo ni in zo in ji kenan. To Allah babu abin da za mu ce sai dai Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya Allah. Kuma Allah ya ba mu ikon yi wa iyayenmu biyayya.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina mahadi.
Kamfanin Yar Aro Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙatatan shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash, shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti, yana ina? Ke da Allah can rufe mutane baki sakarya kilaki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash, ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya. Wallahi Sahura ki sake ni. Idan ba haka ba na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan.
Ai san ban tsammaci haka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka Aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta! Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗin mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Manya Allah.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, Hajiya Amina.
Alhaji Sunusi.
Ya kike?
Lafiya kalau, ya kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah. Ya gida?
To Bilkisu. Bari in tafi gida ko? Za mu yi waya.
To na gode, ki gaida gida.
To.
To, Hajiya Amina, yau wato gaida gida. Masha Allah. Hajiya Bilkisu. Na ji abin da ya faru kuma Allah ya sa haka shine ya fi alkhairi.
Amin. Kwata-kwata ban ji daɗin abin da ya faru ba. Na so a ce katanga aure ya zagaya tsakaninmu. Amma babu yanda za mu yi, ƙaddara ta riga fata.
Wato Bilkisu, hakika na san kin nuna min su ƙwarai da gaske. To amma mu yi addu'ar Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. A ni ina ganin zan koma. Sai an jima.
Alhamdulillah. Bilkisu.
Na'am.
Wato Bilkisu, na yi farin ciki da Allah ya nuna min wannan ranar ta yau wacce aka waye gari aka ce yau ga ki a cikin ɗakina a matsayin ki na matar gidan nan, kin zama amaryata, ni kuma ina matsayin angonki. Na gode wa mahaifinki. Allah ya saka mashi da alheri. Ke ma Allah ya saka miki da alheri. Wato Bilkisu, mutane da dama suna maganganu a kaina na irin kyawawan mu'amalata da kuma irin yadda nake zaune da su cikin haƙuri da shauransu. Amma ko da wasa ban kama kafar mahaifinki a wajen kirki da mu'amala mai kyau da kula da mutane ba. Nashi daban ne.
Kuma shi ma gaskiya a duk lokacin da zai yi magana a kanka, yana magana ne akan kirkinka da kuma alkhairorinka.
Na gode wa Allah. Bilkisu, abin da nake so da ke yanzu a kasancewarki a cikin gidan nan, na yi sa'a ke ba baƙuwa ba ce. To ina so irin kirkin nan naki da zaman lafiyarki da ya kanaki da kuma zumuncinki ya ƙara lunkuwa a kan na da, tunda yanzu kin zama matar gida. Hajiya Rabi ba na so ki ɗauke ta yanzu a matsayin uwa. Hajiya Rabi yanzu ki ɗauke ta a matsayin abokiyar zama, yaya kuma 'yar uwa. Ita ma kuma tattaunawa da na da ita, lalle na yi mata bayanin ta zauna da ke a matsayin ƙanwa, 'yar uwa, abokiyar zama. Ba magana kishi a tsakaninku. Kin fahimce ni ko? Saboda haka ina so ki saki jikinki. Irin yadda muka zauna da ke a cikin gidan nan cikin walwala da shauransu, to fa yanzu fa abin zai lunku ne. Tunda yanzu kuma kin wuce wancan matsayin, kin taka wani babban matsayi a matsayin ki na kuma mata gida. Kin fahimce ni aiko? To Allah ya albarka. Allah ya albarka. Da na kula cewa a zaman da muke da ke a cikin gidan nan, kina zama gabana ki ci abinci ki saki jikinki. To yanzu ma fa haka za ki ci gaba da yi. Don waɗannan kajin ba za su shigo cikin ɗakin nan naki a banza ba, naki ne. Kin gan su? To bari in tashi in ɗaura alwala tukun. Ko ba haka ba, ke ma kuma zan zaki alwala. Ina zuwa.
Ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Kin gani dai? Ya kika gani?
Komai ya yi kyau wallahi.
Kuma yayi ko? Kin ga zaɓin ki ko? Yayi kyau. Na gode.
To gashi. Kamar yadda za ka fita, Allah Ubangiji ya tsare ka ya kare ka duk inda za ka je.
Amin ya.
Allah ya azurta ka da halalinka kuma ya kare ka daga haram.
Amin. Amin ya Allah.
Allah ya kai mun kai lafiya kuma ya dawo da kai cikin aminci.
Amin ya Allah. Amin. Na gode. Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Amin ya rabbi, amin.
Sai na dawo.
Sauka lafiya.
To madalla.
Na kira. Wato ita na ta isa karɓar miji. Ta ce, eh, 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 eh. Zan yi maganin rashin kunyar ki da fitsararki. Kishi da ni? Har kin ban tausayi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka.
Ke!
Mai
Wai baki ikon kwanciya a nan? Ai nan ba gidan zaman ki ba ne. Me yake zaune yi har yanzu gidan nan? Ki maza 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 ki tsinci ina ki ina ki fita ki bar gidan nan. Idan ba haka ba kin san halina. Kin san abin da zan iya yi.
In tattara ina ina in tafi fa kika ce.
Ki fita na ce ki bar gidan nan. Idan na rumtsa ido na kafin in buɗe shi ki tsince ina ki ina ki fita. In ba haka ba za ki ga abin da zan miki. Kafin in buɗe ido na nace ki bar gurin nan, ki fita.
marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya,
Umma, don Allah abin da kike yi ya kamata ki rage.
Kaman yaya, Tilo? So kike shikenan kawai in zuba musu ido? Su ta rashin jin da suka ga dama? Yanzu a ce yarinya kaman Asama'u, wani yan ficiciyar yarinyar ba isa a gaya mata ta ji ba? Har ni zan mata magana ta tsaya tana wani yangale yangale yangale. Ina mata magana tana tsallallaki? Ba zai yiwu ba. Ai dole ne a ba su tarbiyya idan sun taso ba su da shi.
Umma, wallahi mutanen gari sai magana suke yi. Bilkisu kishiyarki ce, amma yadda kike mata kaman ko ƴarki ba ki yi wa haka.
Ni kika kalla kike gaya wannan kalmar? Wannan maganar ba mutanen gari suke yin sa ba. A bakin ki yake fitowa yanzu. To bari ki ji in gaya miki. Daga yau ki kiyaye ni, duk sanda na wasa wuka na ce ga abin da zan yanka to ki bi shi. Ki kuma ɗauke idonki akan duk wani abin da nake ba ki gani ba ba ki a cikin gidan nan. In ba haka ba wallahi sai na saba miki. Sha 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 kawo mahaukaciya. Bace min da gani. So kuwa kawai.
marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce.
Assalamu alaikum. A'a, Anti Bilki. Kaman wani damuwa na damun ki, sallama kawai ne kika iya amsawa.
Hajiya ce ta ce mu cikin abu biyu in zaɓi guda ɗaya.
Ban gane ki zaɓi guda ɗaya ba. Me za ki zaɓa?
Ko in zaɓi rayuwata ko kuma in zaɓi zama cikin gidan nan.
Ban fahimta ba.
Ta bani minti 5 ta ce in tattara inawa inawa in bar cikin gidan nan, idan ba haka kuma duk abin da ya biyo baya kada na yi kuka da kowa, in yi kuka da kaina.
Wai me yasa Umma take haka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta manta cewa mutuwa da rayuwa duk yana hannun Ubangiji ne? Jira ni ina so.
Ina za ki je? Amina, ina za ki je?
So nake na je na samu Umma, saboda na gaji da wannan abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Saboda wannan maganganun take bai dace ya dinga fitowa daga bakinta ba.
Haba Amina, ita fa mahaifiyarki ce.
Na san mahaifiyata ce, kuma ba zuwa zan yi in mata abin da bai dace ba. Gaya mata zan yi abin da ta manta zan tunatar mata da shi.
Kina da gaskiya. Amma gaskiya ina tsoron abin da zai biyo baya.
Babu abin da zai biyo baya insha Allahu.
Na ji, amma duk da haka dai mu zauna.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya.
To kin ji dai irin abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan. Kuma shine dalilin da yasa.
Na ji Bilkisu, kuma na tausaya miki.
Wa ya taɓa ki?
Amma kin ga da Sunusi kika aura, duk waɗannan abubuwan fa da ba za su faru ba.
Aisha kenan. Ai kaddara ta riga fata. Kuma biyayya a iyaye shi yasa ne wannan auren.
Haka ne. Tunda umarnin iyaye kika bi Bilkisu, to wallahi tabbas za ki ga mai kyau a rayuwarki.
Ina sa ran haka.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce.
Ke? To tashi ki fita.
Rayu
Idan baki tashi kin fita ba, idan na watsa miki mari ya ratsa jikinki, za ki tashi ki fita kuma ki gane da wa nake.
Bilkisu, bari in tafi. Kin san ni ba karya bace ban iya haushi ba. Kika mare ta? Da.
A subhanallahi.
Taɓi ta.
Yaya?
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce. Marainiya ce.
San da hutawa.
Yawa.
Dama na zo ne in sanar da kai cewa ina ɗauke da juna biyu na wata 3.
Juna biyu? Juna biyu na wata 3. To. To yana aka baki labarin kina ɗauke da juna biyu na wata 3?
Da na je asibiti ne, bayan likita ya auna ni sai ya tabbatar min da haka.
To. Sai ya gaya miki cewa kina da juna biyu na wata 3. Ko? To. A ina kika samo shi? Kin gaya masa?
Ban fahimci wannan maganar da kake yi ba. Kana nufin a waje na samo shi kenan?
Ke kika sani. Kuma ke ce ya kamata ce tun a can kin ma bayani kafin nike zo kin ma gaya mu.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce. Marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta. Wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka.
Sannu da huta.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Ai wallahi Alhaji kai ka ƙyale ta. Wallahi tallahi fuska ta samu dama har take iya zuwa ta kalli idanka ta ce maka tana da juna biyu. Bayan duk abubuwan nan da taimaka? Alhaji. Alhaji ina ta magana ka shi.
Wai dan Allah dan Annabi Rabi ki saurara mu dan Allah dan Annabi. Haba dan Allah. Abin da yarinyar nan baki zo take gaya mu fa bai fi bata min rai mata kuna kamar wani abin da ke mun ba. Ba na so baki rabu da ni ba.
Allah ya baka haƙuri.
Ki ina fa gaya miki ƙyale ni ba.
To Allah ya baka haƙuri.
Dan girman Allah ya ƙyale. Haba.
Allah ya huci zuciya.
Rabi.
Allah ya baka.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Tunda marainiya ce.
Manya ashe ana Kano.
Ah, Hajiya Amina.
Ni ma na je unguwa ne. Ashe da yiwuwar za mu haɗu.
Wallahi, to ya za a yi? Muna nan haka da ce bari ɗan zauna a nan ɗan huta saboda ranar nan da ake.
Sunusi, ni kan kayi aure ne?
A'a, ban yi aure ba. Kuma gaskiya bana tunanin ko nan gaba bana da ra'ayin yin aure har abada gaskiya.
Amma me yasa?
Eh, saboda na rasa Bilkisu.
Cikar mumini shine ya yadda da kaddara mai kyau da mara kyau.
Haka ne magana ki, amma iya sanin kanki ne kin sani samun mace kamar Bilkisu a wannan zamanin abu dai da sai an tona. Wannan dalilin ne yasa na ci gaskiya bai zama lalle na yi aure ba.
Haka ne, to Allah ya baka wacce ta fita.
Amin ya Allah. Amina, wato ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa, ka damu da wanda ya damu da kai. Haka zalika ka so wanda ya so ka. Kar ka yawaita yin fushi ga wanda yake gudun ɓacin ranka. Wannan shine dalilin da yasa na kasa manta Bilkisu a cikin raina.
Gaskiya ne Sunusi. Samun wanda ya damu da kai a wannan duniyar idan har aka raba ka da shi tamkar an raba ka da rayuwarka ne. To Allah ya baka wanda ta fita.
To amin. Amma dai bana jin zan samu. Amma addu'a ke kai amin. Na kuma gode.
Na gode, bari in tafi.
Mu je in taka miki kenan ko kuwa?
Na gode. Kai zaman ka kawai.
To na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah gafarta mana. Allah gafarta mana.
Barka da zuwa, barka da zuwa.
Barka da An yi lafiya?
Lafiya Allah.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah. Sannu da zuwa.
Masha Allah.
Sai dai ban shaida fuskar ba.
Eh na'am. Aka rawa kallah bai zama lallai dama ka san ba.
Na'am.
Ni yaron Alhaji Kabiru mai waya ne.
Na'am.
Alhaji Kabiru mai waya na babban layi.
Eh, na san shi.
Yawwa.
Ai Alhaji Kabiru mai waya mutumi na ne. Ba a yin kwana 2 zuwa 3 sai ya zo nan an gaggaisa.
Eh, ai ni yaron shagonsa ne.
Allahu akbar.
Eh, ni yaron shagonsa ne.
To masha Allah.
Ni ne wanda yake ji da ni sosai a shagonsa. Eh.
To masha Allah.
Wallahi.
Sai ai ta riƙe amana.
To.
Ka san ita amana wata aba ce muhimmiya. Duk mutumin da ya yarda da kai to a riƙe amana. Kai ma wata rana za ka ga fa'ida haka a gaba.
Eh, dama saƙo ne ya bani. Ya ce lalle lalle in zo in ka maka. Hannuna hannunka. Yawwa. Eh, saƙo ne.
Ni ko ya ce ka kawo?
Ƙwarai kuwa.
Ko dai makuwa kai?
Ƙwarai kuwa, gidan Malam Idi ya ce mu, kuma na zo layin nan na tsaya daga can na tambayi samari suka ce min ai lalle kuwa babu wani Malam Idi malami nan shine gidan. To shine zakka ce ya fitar, shine ce in kawo ma.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Haka ake so mutum ya kula da hakkin Allah, a fitar da hakkin Allah. To Allah Ubangiji ya sa wanda aka yi domin sa ya sani.
Amin.
Mu ma waɗanda nauyinsu yake kanmu, in Allah ya da su ma za mu warware nauyinsu da yake kanmu.
Na'am na'am.
Kuma kar ka tafi, ina zuwa bari in.
Me aka maka Allah wai wani abu? A'a a'a a'a. Ba abin da nake buƙata ka ɗauko wallahi. Ni na fi buƙatar addu'a. Ba na neman ka bani kuɗi. Kuɗi ai da cin duniya ne malam. Na fi son a yi min addu'a Allah ya buɗa min. In samu harka ni ma washa washa in zaman kaina ni ma. In zama zaman kaina nake.
Lalle. To shikenan, za a saka addu'a.
Alhamdulillah.
Insha Allah za a saka addu'a.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kai ma Allah Ubangiji ya baka yanda kake so.
Yau.
Kuma za mu ci gaba da saka addu'a.
Alhamdulillah.
In Allah ya yarda za a je inda Allah ya nufa za a je.
To akramaka Allah.
Eh, kuma a ci gaba da riƙe amana.
Allah ya saka mana. To.
Na gode, a mana godiya.
To. To Allah ya saka da alkhairi.
Eh, a mana godiya.
Na gode akramaka Allah.
Ce saƙo ya iso mun karɓa kuma.
Insha Allah. Eh.
Eh, muna ma godiya.
Yawwa. To akramaka Allah. Akramaka Allah, addu'a dai a sana a ciki.
Alhamdulillah.
Na fi buƙatar ta akan kuɗin.
Insha Allah. Na gode.
Mhm.
Abin da mamaki wai mutum ya ce kare. Gaba ɗaya tun da na shigo na ga kin haɗe ne. Ba walwala, ba nishaɗi, ba annuri, ba rahama a fuskarki. Ya kamata in wani abu ne ba ni labari mana.
Hajara, me kike so in ce? Ai idan duka yawa na ka kawai ake kare.
Ai ruwa baya tsami banza. Ai wannan shirin naki da ka gani akwai labarai. Don haka aka birni ba ni labari.
Bilkisu.
Bilkisu, Bilkisu tana gida?
Ita dai. Ciki na da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki. Haba. Biri ya kama da mutum. Wallahi ni dama na san ruwa baya tsami banza. Da ka ganin take-taken yarinyar nan, na san akwai wani ɓoyayyen al'amari a tare da ita. Ko da ke dai Allah ya kyauta. Ni abin da ya kawo ni wai ko abin da ya kawo amarya gidan miji, maganar yan kuɗin nan na zo neman cikon nan ina buƙata ne, akwai abin da nake so ne, ina cikin wani hali. A bani kuɗi na in je in ɓalla bishashata.
Hajara. Ina soyayyar ƙawancen nawa da ke? Ina mutuncin? Ina tarayyar take?
Ai gani na yi ni wannan ba matsala ba ce. Matsalar wannan yarinya ni bata kai min matsala ba. Ke ma kin san halina kar.
To shi sa nake gaya miki. Mu magance wannan sai mu haɗa miki kuɗin ki kawai cif.
Yanzu na ji baka wai ɗaya harbi ubansa. To maganar wannan yarinya mafita ɗaya ita ce. Tashi sawunki alkafa. Mu garzaya mu tafi wurin boka ɗan tsurku. Shi ne kankat akan wannan al'amarin, shi zai mana maganinsa. Me mu kora masa bayani domin mu wuce wurin. Ya abin da zai yi ta tafi can gida, mu ta bar mana nan gidan mu saki. Isan da ta tafi lahira.
Hajara tawa.
Magana kuɗin nan ina ƙarin ta ne.
Kar ki damu. Ai gani nake ya kamata mu tafi yanzu saboda ni yanzu na idar da sallah. Sai mu tafi.
Ai wannan abu mai sauƙi ne wai mata ta kimi mijinta da sassafe. Duka miji da safe ba ya komai sauƙi. Kun sai na abori da sanyin jiki wannan yarinya.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina
Anti Bilki. Me yasa miki ke wannan kukan haka? Kamar wanda aka miki albishir da mutuwa.
kallo.
Amina, dole ne ki gani ina kuka. Kuma dole ne kuka ya aure ni.
Marainiya ce.
Ki duba ki ga halin da nake ciki a cikin gidan nan. Babu wanda ya damu da damuwata. Na zama tamkar baiwa kamar ba mata aure a cikin gidana ba. Wannan wace irin rayuwa ce don Allah, Amina? Dole ne na yi kuka.
Dan Allah me ke damun ki? Ki gaya mini.
Na je asibiti ne. Sai likita ya tabbatar min da cewa ina ɗauke da juna biyu na wata 3. Da na dawo gida ina faɗa wa Alhaji. Sai yake cewa wai in tashi in bashi wuri. Ina ruwan shi da ni.
Marainiya ce.
Ki ko ina da dalilin da zai sa ni yi kuka.
To amma Abba me yake nufi kenan? Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne? Gaskiya Abba ya canja daga ɗabi'unsa na alkhairi. Akwai abin da ke damun shi. Ki haƙuri. Kowane musulmi da nashi ƙaddarar. Don Allah ki haƙuri. In Allah ya yarda in kin yi haƙuri Allah zai sa ki ci jarabawar da ya miki.
Har yanzu dai ba zan daina yi miki godiya ba. A bisa nuna kulawa da damuwar da ke damuna. Ina roƙon Allah ke ma ya baki wanda za su damu da ke. Kuma ya saka miki da mafificin alkhairi.
Amin ya Allah.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri